Bismillahir Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 21. Nan da nan jikin Ikilima ya fara rawa don ta lura har fuskarsa ta canza. Gumi yake kamar mara gaskiya duk kuwa da irin isin da ke cikin motar. Har da wani wai kana jin kai wani ne. Ai ni ɗin wani ne, ke ce dai ba kowa ba. Ya ja tsaki yana jin kamar a gabanta ne ya rama. Dan a duniya ya fi tsanan tsaki fiye da komai. Da kai masa tsaki, gara ka tofa masa yawo ka ƙara masa da mari ko ka zage shi. Na isa gida cike da ɓacin rai. Ban taɓa jin na tsani wata halitta kamar yadda na tsani wannan mutumin ba. A yadda na fahimci rayuwata ina ta haɗuwa da mazaje ne marasa mutunci, masu son su taka ni yadda ransu yake so. Wanda ni kuma nake ganin ba zan ɗauki hakan a yanzu ba. Na gama, in dai kuka ne akan wani namiji ko shiga damuwa akan wani namiji, ba zan sake bari wani ya sa ni a damuwa ba. Zan iya rayuwa ko ba aure idan har zan iya tsare kaina da mutuncina na tarbiyyantar da 'ya'yana. Zan iya shiga aljanna. Haka zuciyata ke raya min. Sai na ji idan har Abdulhamid ya sake ni ba zan sake yin wani auren ba. Zan ci gaba da aikina ina kula da 'ya'yana. Zan nemi ya sake ni. Ba na buƙatar sake zama da shi. Sai na ji na tsani duk wani namiji a duniya. Har na riƙa jin na matsi ya dawo gidan, kamar an ce min yana dawowa zai rubuta min takardar ya bani. Maganin da na siyo ma don na sha na samu bacci, sai ɓacin rai ya hana ni na sha. Wani irin kuzari da ƙarfin hali nake ji yana ratsa ni. Ina jin kamar ko da duniyan nan za su taru su tsane ni, zan iya rayuwa, ko don ‘ya'yana. Haka ne? Haka ne. Wannan karan zan nuna duniya wace ce ni. Wannan lokacin ne ya kamata na amsa sunana. Ban san me zai faru gobe ba, ban ce kuma ba zan ƙara fuskantar wani ƙalubalen ba. Amma zan iya jurewa, zan iya daurewa. Daga lokacin na fara rayawa kaina cewa gobe na mai kyau ce. Na yi kuka a lokacin da nake fuskantar wulaƙanci a gidan Aminu. Na yi kuka a lokacin da aka yi mana mara fyaɗe. Na yi kuka lokacin da Aminu ya sake ni. Na yi kuka a lokacin da aka min fyaɗe. Amma haka na nufin zan zauna ne ta kuka ne akan komai da aka min? Na bar damuwa a raina? A'a, bai kamata na karaya ba. Bai kamata na toye kaina haƙi don ina mace ba. Dole na faɗa da babban murya. Dole na faɗa na ƙwaci ‘yancina. Kaman dare ya yi Abdulhamid ya shigo duk sai na matsu saboda abin da na ƙudure a zuciyata. Ban girka komai ba har dare. Can bayan sallar isha sai gashi ya shigo gidan kamar yadda ya saba. Da a da ne in ya shigo ko bai sallama ba zan masa sanu da zuwa. Amma yau sai na ji ba zan iya hakan ba. Ga dukkan alamu yau kuma da yunwa ya dawo gidan. Domin yana dawowa ko ɗakinsa bai shiga ba ya nufi dainin riƙe da wasu takardu a hannunsa. Ganin babu abinci a dainin ɗin ya juyo ya kalle ni. Ina abinci? Ban girka ba. Daga inda nake zaune akan kujera na bashi amsa kai tsaye. Bai sake cewa komai ba ya nufi hanyar ɗakinsa. Yana shiga na rufa masa baya. Sai na same shi yana ƙoƙarin cire rigar shaddar da ke jikinsa. Hango shigowata ta madubi ne yasa ya tsayar da abin da yake juyo ya kalle ni. Kina son wani abu ne? Ina so in san sakamakon gwajin da aka yi min. Ya juyo da kyau yana kallo na kusan sakan 10, sai kuma ya ɗauke idanunsa daga kallon da yake min ya kalli wani gurin daban. Kina ɗauke da cutar. To alhamdulillah. Abu na biyu kuma ina son kasancewar komai yana da lokaci kuma yana da iyaka. A lokacin da na aure ka babu wanda ya tilasta ni, ra'ayin kaina ne. Yanzu kuma mun gaji, da haka muna buƙatar mu bawa juna iska. Sake kallo na yi a karo na biyu, kamar bai fahimci da yaren da nake magana ba. Wataƙila kuma yana mamakin furici na ne. Saki nake buƙata. Na faɗa kai tsaye. Kin tabbata? Ba kya buƙatar sake shawara ko tunani? Shi ne abin da ya fito daga bakinsa. Sai kuma ya matso kusa da ni kai hannunsa biyu zai dafa kafaɗata, ni kuma na yi saurin matsawa. Ba na buƙatar ko ɗaya. Sai da ya haɗiye yawun bakinsa sannan ya furta shi kenan, zan ga abin da zan iya yi a kai. Yana faɗar haka ya juya ci gaba da cire rigarsa, ni kuma na fice na bar masa ɗakin. Ko kaɗan ban ji kuka a tare da ni ba, kamar yadda na saba yin kuka a duk lokacin da wani abin ɓacin rai ya same ni. Amma sai na ji babu daɗi. Ina jin na yi abin da bai dace ba. Me yasa ba zan jira har zuwa lokacin da shi zai buƙaci ya sake ni ba? Me yasa? Ba ni da wata hanyar ne sai wannan. Idan har zan ci gaba da jira to zan kashe kaina ne da raina. Can bayan na yi sallar isha ina ƙoƙarin kwanciya ya shigo ɗakin ya ajiye min take away ya fice. Ahmad. Hajiya na kallon ɗan nata ta san cewa yana cikin ɓacin rai. Sai dai ta yi shiru ne saboda ta saba masa haka a duk lokacin da yake cikin damuwa. Idan har ta ji bai ce mata komai ba ne sai ta tambaye shi. Hajiya yau ko? Da farko ma ita wannan yarinya da kika sa na kai ta gida wace ce ita? Sai ka fara faɗa min damuwarka tukunna. Wallahi wata ƙaddara na haɗu da ita yau.
Ban taɓa jin na tsani mace kamar yadda na tsani matan nan ba. Na tsane ta. Me tai? Kaɗan ya gutsura Hajiya labarin ta yana tsaki. Kai ma ai bai kamata kai haka ba. Ko dan yarta da take abota da yarka. Sannan mata aure ce, akan me zaka tare ta a hanya da sunan zaka bata haƙuri? Kai yanzu yadda kake da kishin tsiyar nan, wani ko kallon matarka ya isa yayi ne? Kallon Hajiya yake da mamaki. Ya zata za ta bashi gaskiya ta ba wacan rashin gaskiya ne. Ok, sai ya yi shiru kamin ya sake tambayar ta. Ita wannan yarinyar fa? Yarinyar nan da ka gani bazawara ce. What? Ya tambaya da mugun mamaki, dan a tunaninsa budurwa ce, ganin ya ganta yarinya ƙarama. Eh, ta yi aure, bata dace da miji ba ne, dan har dukanta yake. Amma haka ta haƙura ta zauna har sai da ‘yan uwanta suka raba auren. Sannan gidansa mahaifiyarta ita ce ta huɗu. Kaga ta san halin rayuwa tunda ta taso a gidan yawa. Kuma duk macen da za ta iya haƙurin zama da miji mai duka, za ta iya haƙurin zaman aure a ko'ina. Shi yasa nake son idan ta maka ka aure ta. Aure yanzu Hajiya? Gaskiya Hajiya ni dai bata mun ba. Abu kamar tsinke? Ni ba na son mace ramammiya irin wannan. Sannan kin san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne na auri matar wani. Allah ya sawaƙe. Ba zan taɓa auren bazawara ba. Ba zan iya auren matar da wani namijin ya aure ta ya sake ta ba. Ko wadda mijinta ya mutu. Har abada. Hajiya ke ma kin san wannan. To wai me a zawarawan ne? Haba Gwarzo, ka ajiye wannan aƙidar dan Allah. Ni fa 'yan matan nan na yanzu ban yarda da su ba. Gara wacce ta yi aure, ta ɗanɗana ɗacin auren, za ta fi iya zaman aure a gidan nan. Ba dai bazawara ba Hajiya. Ya sake nanata sannan ya tashi ya fice daga falon. Ɓangarensa ya nufo, har lokacin zuciyarsa cike take da ɓacin ran abin da ya faru. Imagine, wai ni matan nan ta tsaya ta faɗa maganar banza. Wai ni Ahmad. Ya yi kwafa, sannan ya tura ƙofar falonsa ya shiga gumi na karyo masa. Dama can haka yake, da ransa ya ɓaci sai ya fara gumi, jikinsa ya yi zafi sosai kamar mara lafiya. Idansa ma a take suke canzawa, zuciyarsa kuma ta yi ta wani zullo kamar za ta fito. Shi kansa idan ransa ya ɓaci baya iya kwantarolin ɗin kansa. Shi yasa yake taka tsantsan, yana guje duk wani abu da zai kawo masa ɓacin rai. Aminu. Hajiya bata yarda ba sai da ta sa aka mata nata binciken a gurin malamanta da kuma malaman ƙawayenta. Sai dai duk inda ta je abu ɗaya ake faɗa mata, cewa arzikin ɗanta yana tare da matar da ya rabu da ita. Wasu ma har ƙara rura wutar abin suke, suna faɗa mata cewa da a ce bai sake ta ba, da yanzu yana dab da samun wani abu. Sai dai hakan bai gamsar da ita ba, har sai da ta sake sa wata ƙawarta ta Hajiya mai a gaba suka tafi gurin wani malamin. Ba su tsaya bin layi ba, abinka da masu kuɗi. Sai aka bi da su ta wata hanya suka shiga cikin ɗakin malamin. Bayan sun gaisa ya ɗauko ƙasa ya fara bincike, domin shi haka yake. Baya bari mutum ya faɗa masa dalilin zuwansa, sai dai shi ya faɗa maka abin da ya kawo ka. Ya yi kusan minti 20 yana duba ƙasar sannan ya ɗago ya kalli Hajiya Mero. Waye Aminu? Gashi nan sun nuna min cewa maganarsa ce ta kawo ku. Tabbas haka ne, magana Aminu ta kawo mu. Yaron abokiyata ne kuma aminiyata. Ya gyaɗa kai sannan ya kalli Hajiya Zuwaira, wato mahaifiyar Aminu. Ya ce sun faɗa min komai. Ɗanki na fama da gurguncewar ci gaban rayuwa. Haka ne? Ta yi saurin gyaɗa kai. Haka ne. To ai ɗanki ya baro kyau tun ranar haihuwa. Gashi dai ɗauke da ƙwaryar alheri sai kuma ya bari ta faɗi ta fashe. Hajiya Zuwaira ta yi masa kallon rashin fahimta, sai ya yi dariya ya gyara zamansa. Na san baki fahimta ba. Wato tauraruwar ɗanki Sakaina'u ce. Irin wannan tauraruwar ce da ba ta iya haske har sai ta haɗu da ‘yar uwarta wadda ke iya ɗaukan nauyinta. Ma'ana mai taimaka mata ta haskaka. Da ɗanki zai haɗu da tauraruwa 1000, idan bai haɗu da wannan tauraruwar mai suna Gasir ba, to abu ne mai wahala ya iya haskakawa ko ya ɗaukaka kamar yadda yake so. Daman kowane ɗan adam yana da tauraruwarsa, to ta ɗanki haka take. To amma malam sai ya ɗaga mata hannu, wace ce Halima? Matar da ya saki ce, ita ce uwar gidansa. To ai ita ce mai wannan tauraruwar Gasiri. Tauraruwa ce mai tsananin haske da kaifin gaske. Tana hasko kowane irin tauraro. Ban ce ɗanki ba zai yi arziki ba, amma da a ce yana tare da ita, ina mai tabbatar miki, ko matar gwamna bata isa ta nuna miki yatsa ba. Amma malam a can baya da baya tare da ita yana al'amuransa. Amma ya kai kamar haka? Ta girgiza kai alamar a'a. To kin gani? Zai iya samun mai irin tauraruwa, amma abu ne mai wahalar gaske. Hajiya Mera ta ce to amma malam, dole sai Aminu ne kawai idan ya aure ta zai yi arziki? Ko kuwa idan wani ya aure ta shi ma zai iya yin arzikin? Sosai ma kuwa.
Ai kowa ta raɓa sai ya yi arziki, ita dama haka tauraruwar take. Cikin damuwa Hajiya Zuwaira ta ce, yanzu babu yadda za a yi tauraruwar tashi ta yi haske? Kenan dole sai da ita? Akwai mana, amma aiki ne mai wahala gaske kuma za a ci kuɗi. Kar ka damu, in dai za a samu biyan buƙata ba matsala. To za ki siyi sa ɗaya, fararen balbelu uku, sai fararen kaji guda bakwai, sannan za a biya masu aiki 30,000. Hajiya ta yi murmushi, wannan ai ba matsala ba ce, sai dai ba zan iya siyowa ba, zan dai ba da kuɗin a siyo komai. Kuma baka faɗa mana nawa za a biya ka ba. Ni sai buƙata ta biya sannan za a biya ni. A take a gurin yi musu lissafin kuɗi wajen 200,000, ita kuma ta karɓi account number ɗinsa da zummar idan ta koma gida za a turo masa kuɗin. Haka bata bar gurin ba sai da ta aje masa 10,000 na shan ruwa. Har suka dawo ita da Hajiya Mairo ba su daina mamaki da jinjina lamarin ba. Ba ma kamar Hajiya Mairo, domin ita tunaninta daban ne. Abdallah. Tun daga lokacin da suka samu matsala da Soyaba ta canza masa, ya lura da hakan ne ta ɗabi'unta da halayyarta da kuma yadda take mu'amalantarsa a yanzu. Shi kau iya ƙoƙarin da yake na fahimtar da ita ne akan ta daina ganin laifinsa ko kishin Halimatu. A iya saninsa bai ga dalilin wannan kishin da take ba. Bai san abin da zai sa ta ji haushi ba don ya yi wa ‘yar uwarsa alheri. Tunda ita ma babu abin da ya rage ta. Duk wani abu da take buƙata yana mata kuma yana yi wa ‘yan uwanta. Sai dai duk da haka bata ga na kowa ba sai na Halimatu. Duk yadda take ƙoƙarin kauce masa, shi kuma ƙara shige mata yake, yana nuna mata kamar wani abu na ɓacin rai bai shiga tsakaninsu ba. Dama can haka yake, idan ya faɗa da ita ƙoƙarin mantawa yake, saboda kullum auna tunaninta yake yana ganin bai kai nashi ba. A ganinsa mace mai rauni ce, kuma ba komai suke iya tsayawa su yi tunani a kai ba. Duk yadda abu ya zo musu haka suke karɓarsa, shi yasa shaiɗan yake yin galaba a kansu. Idan har ya ce zai riƙe ta a ransa, za ta iya shiga matsala. Dan matuƙar ya riƙe ɓacin ran mutum a zuciyarsa, sai wani abu ya faru da mutumin, saboda yana da ƙofi. Idan har ka ɓata masa rai zaka ga ba daidai ba. Shi kansa har mamakin kansa yake wani lokacin. Yin abu yake kamar wani maye. Sai da ya shirin ofis tsaf sannan ya nufi ɗakin matarsa yana ƙamshin turare mai daɗi. Yana shigowa ta wani ɗauke kai. Bai damu ba ya ƙarasa kusa da ita ya kama hannunta ya sumbata. Zan tafi ofis, sai na dawo. Bata ce masa komai ba, shi ma kuma bai jira ya ji wani abu daga wurinta ba. Dama bai yi tsammanin ta faɗa masa wani abun ba, ko da Allah ya tsare ni. Tunda fushi take da shi, ba kamar da ba da har bakin mota take raka shi. Daga gidan shi gidan Hajiya ya nufa kamar kullum, dan sai ya biya ya gaishe ta sannan yake wucewa ofis. Ko a dawowa ma idan lokaci bai ƙure masa ba sai ya mata sallama yake shiga gida. Ya ɗauki Hajiya kamar wata abokiyarsa, yana jin daɗin hira da ita sosai. Duk wani sirrin shi ko shawarar shi ita ce, kamar yadda ita ma ta fi shakuwa da shi fiye da Abdulhamid. Ba kasafai Abdulhamid yake zuwa da safe ya gaida Hajiya ba, wani lokacin sai da rana ko dare, wani lokacin ma sai ya wuni bai shigo ba, sai dai ya mata waya. A kujerar da mahaifiyar tasa take zaune ya zauna ya miƙa mata gaisuwa. Lafiya ƙalau, ya ka tashi, ya yaran? Ta amsa fuskarta da alamun magana. Abdulhamid, dama haka yake ce masa. Baya iya cewa Abdulhamid ina kwana saboda yana ganin sa'ansa ne. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa buɗe baki ya ce Abdulhamid ina kwana ko ina wuni ba, sai dai ya kira sunansa kawai. Likita, ya kake? Lafiya ƙalau. Ya amsa yana kallon yanayin Hajiya da kuma shi kansa Abdulhamid ɗin. Lafiya kuwa? Lafiya ƙalau. Wai Halimatu ce ta ce ta gaji da zama da shi, saki take so. Jiya kamar an zuba masa ruwan sanyi a kai, a take tsika jikinsa ta tashi. Saki? Eh, Hajiya ta amsa. Saboda me? Abdulhamid ya ɗaga kafaɗinsa alamar bai san dalili ba. A'a, akwai dai wani abu. Akwai abin da kawai yarinyar na Abdulhamid. Haka kawai Halimatu ba za ta ce ka sake ta ba. Na san ta sosai. Hajiya ta taɓe baki tana faɗin, ni na ce dai ko ta gaji da zama da kai ne a haka. A'a, ba na tunanin haka. Duk da dai na san matsalar ce ta haifar da komai, amma wataƙila tana jin kunyar kanta ne akan abin da ya faru. Cewar Abdulhamid. A take Abdullah ya gyara zamansa yana girgiza masa kai. Idan har akan matsalar ne, bai kamata ta sa kanta a cikin damuwa ba. Matar da ta bar 'ya'yanta, ta bar aikinta, ta yadda ta aure ka, bayan ta san irin larurar da take tare da kai. Bai kamata don wani abu ya same ta ka barta ta shiga damuwa ba. Ta ce muku ba a mata fyaɗe ba. Me yasa ba za ku yarda da ita ba? Abdulhamid, Halimatu kamar amana ce a gurinka, kuma matarka ce. Ka zauna da ita ka nuna mata baka da matsala da hakan, kuma ka kwantar mata da hankali. Abdulhamid, yarinyar nan bai ƙarasa ba Abdulhamid ya tare numfashinsa. Halima ba yarinya ba ce, yaranta huɗu, ta san me take.
Ta faɗa min babu wanda ya tilasta mata ta aure ni, kuma yanzu tana son in sake ta. Ai sakin shi ya fi alkhairi ma. Abdallah ya jiyo kalli Hajiya cike da damuwa. A'a Hajiya, wannan matsalar fa ke kika haifar da ita. Ke kika sa Abdulhamid ya riƙa ji a ransa kamar an yi wa matarsa fyaɗe. Yanzu kuma kina ƙoƙarin ki ƙarfafa masa gwiwa ya sake ta? Haba Hajiya, be, a'a, tun kamun wani abin ya faru na yi zargin wani abu. Sannan na kai ta an mata gwajin HIV, kuma result ɗin ya nuna tana ɗauke da shi. Ina ga wannan abin ne yasa take jin kunyar kanta. Da mugun mamaki Abdallah yake kallon ɗan uwansa. Kar ka gaya min cewa baka yarda da matarka ba. Me yasa kai mata wannan cin mutuncin? Ta yaya zaka kai ta a mata gwajin HIV? Ka san halin da za ta shiga kuwa? Ba za ka fahimta ba ne Abdallah. Ni na san abin da kenan. Sannan matar nan yanzu fa har shaye-shaye take. Na ga kwalaben maye a ɗakinta. Sannan wani lokacin zan tarar tana ta bacci kamar wacce ta mutu. Idan ta farka idanta har canzawa yake. Kamar an saka almakashi an yayyanka jijiyoyin jikinsa haka ya ji. Bai taɓa jin tausayinta irin yanzu ba. Yana jin da a ce shine Halimatu ta faɗa masa cewar ba a mata fyaɗe ba, babu abin da zai hana shi yarda da ita. Kuma ko da a mata fyaɗen zai iya zama da ita a haka. Akwai wani abu da yake faruwa a tsakaninku Abdulhamid, wanda ba ka son mu ji, kuma ba lalle ne sai mun ji ba. Amma ka dubi girman Allah, ka ji tausayin yarinyar nan. A ce har ta fara shaye-shaye amma kake maganar sakinta? Abin da ya same ta kaddara ne, me yasa ba za ka nuna mata hakan ba? Rashin lafiyar kama kuma ka nuna mata za ka nemo magani. Na maka alkawarin za ka samu sauƙi kwanan nan. Shiru Abdulhamid ya yi na ɗan wani lokaci, kamin ya buɗe bakinsa ya ce ina tunanin rabuwar shi ya fi alkhairi a tsakaninmu. Dukkan mu za mu fi samun kwanciyar hankali. Wani irin kallo Abdullah ya masa. Ta auri mutumin da bai cancanci zama mijinta ba. Abdulhamid, ban yi tsammanin haka daga gare ka ba. Baka fahimta ba ne Abdullah. Tun kamun wannan abin ya faru Halima ta yi ciki, kuma ta zubar da shi ba tare da na sani ba. Ciki? Ciki na haihuwa? Ciki? Ya maimaita hakan har sau uku, sai kuma ya saurin miƙewa tsaye nufi wajen wundan falon, ya tsaya a gurin yana shafa kansa. Gaba ɗaya zuciyarsa ta gama narkewa da tausayin Halimata a yanzu. A hankali ya busar da iska bakinsa yana sauraron yadda Abdulhamid yake ta labarta abin da ta faɗa masa da kuma yadda ya ƙi yarda da ita. Ya limshe idonsa ya buɗe. So yake cewa ɗan uwansa Halimatu tana da gaskiya, amma taya? Shi kanshi ba shi da hujja. Iyakar abin da ya imani da shi shine ya yarda da Halimatu, ko da bata kafa hujja da komai ba. Sannan ya san idan har Halimatu za ta aikata zina, to za ta aikata ne tun lokacin da take gidan Aminu. Ya juya ya kalli ɗan uwan nasa. Amma ka yi magana da ita? Abdulhamid, ko da gaske Halimatu ta aikata hakan ta cancanci ka zauna da ita. Macen da za ta bar 'ya'yanta, ta bar duk wani abu mai muhimmanci a gare ta, ta yadda ta aure ka da matsalarka, ai ta gama maka komai. Kamata ya ka tambaye ta, ka bincike ta, wataƙila ta iya gane wanda ya mata wannan abin, sai a bincike shi. Amma duk baka yi wannan ba, sai kawai ka juya mata baya? Yanzu kuma kana maganar ka sake ta? Ka fahimtar da ita, ka nuna mata sakin ba mafita bane a gare ta. Ta shiga damuwa da yawa Abdulhamid. Halima ta cancanci farin ciki. Ya isa haka Husaini, wuce ka tafi gurin aikinka. Hajiya ta faɗa a tsawace tana ɗaga masa hannu. Ya gyaɗa mata kai yana haɗiye wani abu da ya tsaya masa a ƙahon zuci. Ko minti biyu bai ƙara a falon ba ya fice ya shiga motarsa. Halimatun dai ita ce ta tsaya masa a rai. Ya kasa koda riƙe stiyarin motar har na tsawon wani lokaci. A duniya yanzu babu wata halittar da yake tausayawa kamar Halimatu. Ina ma shine ɗan uwansa Abdulhamid. Da ya nuna mata soyayya da ƙauna, ya rungume ta sai ta manta duk wani ɓacin rai a duniyan nan. Ya daɗe a gurin kamin ya tashi motarsa ya danna hon aka buɗe masa gate ɗin ya fita. Ya hau titi yana ta tunanin inda zai je. Asibitin zai nufa direct ko kuma gurin Halimatu. Yana buƙatar ya magana da ita. Sai kuma wata zuciya ta ce masa a'a, kuskure ne kai magana da ita a yanzu. Sanda yake mata a ransa ma yanzu yana jin ya aikata babban zunubi, kuma yana jin kamar ya ci amanar ɗan uwansa ne. Wannan kaɗai ya sa shi cikin damuwa. Wataƙila kuma idan ya mata magana ta fahimce shi, ta daina zancen sakin. Zai iya magana da ita a matsayin yayanta, wataƙila ta fahimta. Haka yake ta saƙe-saƙe a ransa. Daga ƙarshe ya yanke shawarar kiranta a waya. Sai dai kuma idan ya kira ta a waya ɗan uwansa zai iya tunanin wani abin. Amma kuma zai iya magana da ita a matsayin ɗan uwan Abdulhamid, a matsayin babban amininsa, a matsayin aminin mijinta. Har cikin ransa baya son ta rabu da Abdulhamid, dan ba mafita bane a gare ta. Sannan idan ta rabu da shi a yanzu, zuciyarsa kan iya bijiro masa da abin da ba mai yiwuwa bane a kanta. Wayarsa ya ciro ya aika da Abdulhamid text. Zan iya magana da ita a matsayin ɗan uwanka?
Take ya aiko masa da reply. "Eh, na yarda da kai." Kalmar "na yarda da kai" ta karya zuciyar shi, sai ya ji ina ma bai tambaya ba. Amma kuma eh, mace na buƙatar saki daga gurin mijinta, ya kamata ‘yan uwansa su ji dalilinta. Sai da ya saita nutsuwarsa sannan ya ɗauki hanyar gidan Abdulhamid, yana ta tunanin irin halin da zai samu Halimatu. Zuciyarsa sai raya masa take kar ya ji. Ya faka motarsa a bakin gate ɗin sannan ya fito ya tura ƙofar gate ɗin, ya shiga cikin gidan. Ya daɗe a ƙofar falon a tsaye sannan ya ƙwanƙwasa. Bayan kamar minti 5 ta zo ta buɗe masa. Suna haɗa ido, idonsa ya cika da ƙwalla, wani irin tausayinta yake ji kamar ya ɗauke ta ya haɗiye ta ta manta da komai. Abdulhamid baya nan. Gurinki na zo ai. Sai ta saki ƙofar falon, shi kuma ya turo ya shigo, ya zauna a kujerar da ke ƙofar falon. Daga inda take tsaye fuskar ta babu annuri ta ce, "Ina jin ka." Sai ya nuna mata kujerar alamar ta zauna. Ba musu ta zauna a kujerar da ke nesa da shi sosai. Bayan ta zauna ya soma magana a nutse. Zan yi magana da ke ne a matsayin ɗan uwan Abdulhamid. Abdulhamid ya zo mana da magana mara daɗin ji daga gare ki. Ba zan iya nanata magana ba, amma ina fatan ba zan ji hakan daga bakinki ba. Bata ko jira ya ƙarasa ba ta ɗora da nata. Haka yake, ko ba zancen saki ba. Amma Halimatu, wannan ba mafita ba ce a gare ki. Sannan me? Idan ya sake ni mutuwa zan yi? Kasa ce mata komai yayi, gaba ɗaya ta canza, a tsaye take kamar ba ita ba. Bai kamata ki canza rayuwarki ba akan abin da ya same ki. Kowa ya san ƙaddara ce. Ki tattara komai ki aje shi a gefe, ki bar wa Allah ikonsa. Ɗabi'un da kika ɗauka yanzu ba za su kai ki ko ina ba. Sannan mijinki yana son ki, yana cikin damuwar abin da ya same ki. Babu abin da zaka faɗa min ka sa na canza ƙuduri na, Abdallah. Ba na son jin kowace magana daga gare ka, kowace iri ce. Ka manta kawai, babu abin da zai canza min ra'ayina. Duk abin da ya faru ai kai ka janyo, kana yin kamar baka san komai ba. Da baka aikata min abin da ka aikata ba, da yanzu komai bai faru ba. Na rasa gane wani irin mutum ne kai, Abdallah. Na ƙwarai, mai son taimako na da yarana, ko kuma mai son ruguza min rayuwata? Har lokacin bai iya ce mata komai ba, gaba ɗaya jikinsa ya gama yin sanyi. Bai fahimci inda zancenta ya dosa ba, ita kuma bata fayyace masa komai ba. Mutumin da ya min fyaɗe bai rage komai daga zoben hannunka ba. Na danne, na cije, na ɓoye, saboda ina so in samu nutsuwa a zaman aurena. Amma Abdulhamid ya kasa yarda da ni. Ba zubar da ciki ne ba, zubewa yayi saboda tashin hankalin ɓatan Namra. Amma yana ganin kamar na aikata alfasha da wani ne, na zubar da cikin. Shin idan na faɗa masa ɗan uwansa ne ya aikata haka, ya kake tunanin zai ji? Rantsa ido ya da mugun ƙarfi ya fizgi kansa kamar ba shi ba. Bai taɓa jin magana mai ɗaci irin wannan ba. Ba a taɓa munana masa zato irin wannan ba. Amma maimakon ya ga laifinta sai tausayinta ya ƙara rufe shi. Tausayin da bai san daga ina yake ba. Gani yake yanzu kanta a cushe yake, ba ta fahimtar komai da kyau, kuma tana da rauni a tunaninta. A lokacin da ya buɗe ido sai ya ji kamar ba a duniyar nan yake ba. Maganganunta na ta maimaita kansa a cikin kunnuwansa. Zoben hannunsa ya ƙura wa ido, ƙoƙarin tuna inda ya sayi zoben yake. A ofis ko? Wani mai kawo musu kaya ya kawo zobe. Duk da shi ba masoyin zobe ba ne, amma ya siya ɗaya ya saka a hannunsa saboda zoben ya masa kyau. Ƙwarai ya tuna. Da farko ma mai harafin H ya ɗauka, sai kuma ya ga rashin dacewar hakan, sai ya canza shi da mai A, wato farkon sunansa. Magana ya fara yi tana rarrabe masa hawa yana sako masa. Na san kin san ina son ki. Na faɗa miki, kuma kin san haka. Amma soyayyarki ba ta taɓa saka ni sha'awarki ba. Ban taɓa jin sha'awar na riƙe ko da hannunki ba, daidai da minti ɗaya, Halimatu. In dai dan har jikinki ne, zan buƙace ki ko a lokacin da kike gidan Aminu, ko a lokacin da kike zawarci, ba yanzu da kike auren ɗan uwana ba. Wallahi ban taɓa aikata zina ba. Zuciyata ba ta taɓa raya min in aikata hakan ba. Kullum burina da fata na aurenki ne, saboda ki huta, ki samu kwanciyar hankali. Tausayi kike bani, Halimatu. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka nake ɗaukar ɗawainiyar yaranki da kuma ke kanki. Nake damuwa da damuwarki. Yes, I love you. I do love you. I love you more than I did before. Amma yanzu duk wannan ya wuce saboda kin riga kin auri ɗan uwana. Ɗan uwan nawa ma ɗan biyu na. Sannan eh, na so na aure ki.
Saboda na samu ɗa namiji. Ko ba komai hakan zai ƙara min ƙaunarki. Amma yanzu duk wannan ya wuce.
Ya limshe ido ya buɗe har lokacin yana hawaye.
Idan har zan miki fyaɗe, ba zan bar wata alama da za a gane ni ba. Ba zan shiga gidan maƙota har a kashe wani da ni ba. Saboda kawai na biya buƙatar da zan tashi a gaban Allah ina tsoron na amsa ta. A lokacin da aka yi wa Namura fyaɗe, ji ne kamar 'yar ciki na aka taɓa. Da a ce mama bata saka baki ta hana abin ba, da sai inda ƙarfi na ya ƙare. Yanzu kuma sai ke na miki? Zobe kaɗai ya isa ya bada hujja, Halimatu. Ni kaɗai ne sunana ya fara da E? Ko kuwa ni na fi kowa arzikin da za a ƙero min wannan zoben? Ni da nake fargabar ki shiga tashin hankali, kuma ni zan saka ki a ciki? Siffan mutumin da muryarsa irin tawa ce? Komai nasa irin nawa ne? Me yasa zaki munana min zato? Saboda na ce ina son ki? Wallahi ko ke kaɗai kika rage a cikin mata, Halimatu, ba zan bi dare ne wa matar ɗan uwana fyaɗe ba.
Ya miƙe tsaye ya cire zoben da ke hannunsa, ya nufi santa tebul ɗin da ke tsakiyar falon ya ɗora zoben, sannan ya tada kai ya kalli Halimatu.
Kar ki kashe aurenki saboda ni. Kar ki faɗa Abdulhamid wannan maganar. Dan na san ɗan uwana ya fi so na a kanki. Kuma kar ki faɗa Hajiya wannan maganar. Ita ma na san ta fi so na a kanki. Ki yi tunani, Halimatu. Kar ki jefa kanki cikin matsala. Sannan daga ƙarshe ki daina shaye-shayen da kike, ko don 'ya'yanki.
Yana kaiwa na ya juya ya fice yana share hawaye da hankacif, amma sun ƙi su tsaya masa har ya shiga mota. Yewa motar ki, sai da ya nisa da unguwar sannan ya faka motarsa a gefe, ya jingina kansa a jikin kujerar motar, ya limshe ido.
Allah kai kaɗai ka san dalilin da ka saka min ƙaunar Halimatu. Wallahi na kasa ganin laifinta.
Ya furta hakan a fili, zuciyarsa cike da tausayinta. Gani yake kanta ba daidai yake ba. Damuwar da take ciki ba ta barinta ta yi tunani mai kyau. Tabbas ta jefe shi da mummunan zato, kuma ya ji zafin hakan, ya yi baƙin ciki, sai dai ya kasa ganin laifinta. Uzuri kawai yake mata. Gaskiya ne, to dama ai aka ce so hana ganin laifi. Masu saurare, kuna tunanin abin da nake tunani? Gaskiya na tausaya wa Abdallah. Shin Abdulhamid zai sake ta? Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.